To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To kamar kullum dai ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har yakan tsallaka ya lalubo masu kallon dambe. To wannan rana ta Asabar, wato wanda ya daidai da 18 ga watan 5 shekara ta 2024, muna tare da Garkuwan Kurma ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma fuskar Garkuwar Kurma dai ba baƙuwa ba ce, duk wanda ya kalli damben da aka fafata a Katsina, Garkuwar Kurma shi ne ya yi wa 'yar mage kisa uku babu ko ɗaya, kuma ya buge Autan Ɗan Bunza. Amma dai ka ga garkuwan wato shi wannan in aka ce Autan Ɗan Bunza lokacinsa ya ƙare, za mu iya cewa 'yar mage a lokacinsa yana nan, kuma ya masa kisa uku babu ko ɗaya a lokaci guda kenan. To wannan shi ne ake kira Garkuwar Kurma, kamar yadda shi Ɓamɓarewa ya ce wai bagobiri ne. To bara mu ji daga bakinsa, wai bagobirin ne kai?
A ga zahiri.
Eh.
Nan shida nan bakwai. Bagobiri kenan.
To Garkuwar Kurma shi ne zai wasa gobe da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda. Dambe na naira daidai har ₦100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Bara mu fara jin Garkuwar Kurma kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in. Kana da wasa gobe da Alhassan. Duk da cewa Alhassan ana ganin cewa ya zama muku ciwon ido, sai haƙuri. A Gurmaɗa gaba ɗaya, daga kanka duniya na kallon ka.
Mu Alhassan bai zama mana
Alhassan an ce ya zama muku ciwon ido.
Gaskiya bai zama mana ciwon ido ba.
Alhassan bai zama ciwon ido ba.
To ya zama mana ciwon ido tunda an buge shi.
To ai ba kai ka buge shi ko kai ka buge
Ai ko ba ni na buge shi ba, ita rayuwa a harkar dambe ai ko ba kai ka buge mutum ba, dan uwanka ya buge shi ma abin alfahari.
Eh. To amma ana ganin cewa Alhassan ɗin nan ku Gurmaɗa in ya zo sai ya zo ya yi rawa gaban ku ya juya kai. Sai dai ku kalle shi.
Ai to ita wannan shi wannan ka san cewa yadda kowa ke tafiyar da rayuwar shi. Ai ba shi kaɗai ba ne ɗan dambe wanda ya tashi da zafi ba a ɓangaren arewa ba. Amma ai kowa ba shi kowa ba kowa ne ke irin wannan abun da yake ba.
Garkuwar Kurma, kun taɓa dambe da Alhassan?
Ba mu taɓa ba.
Ba ku taɓa ba? To ga shi wannan Ladi gobe kenan ta haɗo ku 19 ga watan 5 shekara ta 2024 da muke ciki. Na san wai wani ɗan kallo ma yana cewa wai in na taɓa ƙirjinka zan ji gabanka na dam dam dam.
Ta ina.
Wai gabanka ya faɗi kenan.
Ba ni ba ne.
Eh?
Ba ni ba ne.
Gabanka bai faɗi ba?
Ya za a yi to gabana ya faɗi?
Allah Garkuwan Kurma.
Dambe ce fa.
Eh?
Dambe ce fa. Har na ce na sa kaina shi kenan, ba wani faɗuwan gaba kuma.
To Garkuwar Kurma, wannan dambe me za ka ce wa 'yan kallo musamman Gurmaɗa? Bara mu fara da Gurmaɗa. Na san kana da masoya Gurmaɗa, sannan kana da masoya a cikin Jamus ɗin ma, sannan kuma su Kudawa ma kana da. Me za ka ce wa 'yan kallon gaba ɗaya karanka kaf ukun nan, Gurmaɗa, Jamus da kuma Kudawan dambe?
Abin da zan ce musu, su biyo mu su sha kallo. Saboda wannan damben ba a taɓa yin shi ba ko ina. Sannan gobe ne za a fara shi. Saboda haka su biyo su sha kallo kuma su taya mu da addu'a. Shi muke fata. Eh, muna fata wannan dambe saboda su taya mu addu'a, Allah ya ba kowa ya roƙa mu gwanin shi sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Duk wanda aka yi nasara kan shi ya haƙuri. Shi ne muke fata.
Garkuwar Kurma, ka ce baka taɓa dambe da Alhassan ba. Shin Alhassan ne bai taɓa kama ka ba ko kuma kai ne baka taɓa kama Alhassan ba?
Eh, bai taɓa kama ni ba, ban taɓa kama shi ba.
To tsoro ne kenan.
Ba tsoro.
To mene?
Ai ko sha aike haka muka yi da shi, bai taɓa kama ni ba, ban taɓa kama shi ba.
Eh.
Amma shi an shahara mu kuma ba za mu yi damben ba. Kaga shi A ba taɓa haɗa mu shi.
Shi ma Alhassan an shahara ku?
Ko sau ɗaya ba taɓa haɗa mu ba. Amma Ibadan lokacin da muka je damben Warriors Lagos.
Duk da ranar da ya buge Bahagon Alkawoji.
Eh.
Ya zo ya buge Autan ƴar biyar. Ya zo ya buge Autan Aisha. Ya zo ya buge na Aisha kai, ya zo ya buge autan shi shagon na Aisha ɗin kansa. Sannan ya zo ya buge shagon Aisha ɗin kansa. Mai gidan Autan Aisha ɗin kenan. Ya buge Garkuwan Yahaya. Duk ya buge Sabon Gundumi mugun kisa. Duk da wannan lokacin mai garkuwan babu kai zuciya ke kai wannan yaro kai ɗan shagiya yana mana barna.
Ba na nan.
Bara in kama shi.
Ba na nan, in ba tun da wannan lokacin da mun taka.
Eh.
Eh, ni ma da na shiga ko ni in shiga lissafi ko in shiga lissafi.
To da ka shigo da ka zo ka ji labari.
Eh.
Ba me yasa ba kai ta namiji ba?
A ai ni in na zo na tarar da kana buge-bugen ka ba zai fara guda in kama ka ba ni in ba ko kana ko na fi ka dambe ko ka fi ni dambe, idan har na zo ni ba wai buri na daga zuwa na fara guda in kama ka ba. Ai na san cewa lokaci na
Kuma Garkuwan Kurma gashi karankatakan ma ya zo ya buge muku sarki. Katsina. Eh, kuma tare ku da garin nan. Duk da haka baka zuciya ka ce ba za ka ɗan ɗau fansa ba.
Eh. A to ai yanzu da lokaci ya kama ba sai na kama shi ba.
Eh.
Kaga gashi da lokaci ya kama yanzu an haɗa mana kuɗi. Aka haɗa mana kuɗi da shi. Za mu fafata.
Garkuwan Kurma.
Wane salon dambe za ka yi wa Alasan?
A?
Gobe.
Wani salon dambe ne?
Ba na ce ka buɗe asirin ka ba, nan ni da kai ne. Wane salon dambe za ka yi?
Ai na Ai shi dambe bai da wani salo. Wani salo ne aka dambe? Bayan ka buga in buga.
Ba wani salo za ka yi?
A ba wani salo ne ni.
A ba an ce in ba dame ne akwai salon da ake masa, in ba hagu ne akwai salon da ake masa ba. Kai shi Alasan hagu ne, kai ba dama ne, kai ma dama ne.
Kai dambe. Ta.
To wane salo za ka yi masa?
Ba wani salon da za ka yi, kawai dambe in ka taka kawai ka kama da niyya ka buga ya buga, wanda Allah ba sa shi kenan.
Wanda ya bugo da daidai.
Yawwa, shi kenan.
To Garkuwan Kurma, a wannan dambar da za a fafata gobe kana ganin turmi na nawa? A turmi na nawa kake? Ka san turmi uku ake yi damben gasa.
Eh.
In ta kai ta kai ne za a kai turmi huɗu.
Haka yake.
To a turmi na nawa kake ganin damben nan? A jinka yanda kake ji, ba na ce ka yi tarayya da Allah ba ne. Amma a zuciyanka kana jin cewa kaza damben nan turmi kaza za a yi ta ƙare.
A to ni ka ai dambe abin da na fi so ni da na taka dambe da kowa ma ni na abin da na fi so da a raina ni dai da na taka Allah ya ba mu sa'a ko ni ko shi turmin farko ko turmi na biyu a gama ba sai an wahala ba. Ni haka nake so. Ba wai sai an tsaya an daɗe ana ta wahala ba haku wahala kuma da kanku kuna neman mafita ba ku samu ba.
Yanzu kana ganin cewa dai a turmi na farko za ta yi kisa.
Ai Allah ya sa za ta yi kisa za ta yi.
Eh.
Amma ni dai a ni dai nawu a ra'ayina ni dai na fi son turmin farko wani mai waɗi.
Wanne alwashi za ka ɗaukan wa Alasan?
Alwashi?
Eh.
Ba wani alwashin da nan ɗauka mai, kawai dai mu fafata Allah ya ba mu sa'a.
Ba ka jin cewa kana ganin cewa kai ka mafi ƙarfin sa?
A'a, ni ban cewa na fi ƙarfin mutum.
Eh.
Harkar dambe ai ko yaro ƙarami baka cewa ka fi ƙarfin shi sai in kun yi.
Eh.
Tunda ita harkar dambe mace mai ciki ce baka san abin da za ka haifa ba.
Eh.
To ka gani ba zan ce na fi ƙarfin mutum a harkar dambe ba. Ni ko yaro ya kama ni dambe kana gani ni ba zan hana ba zan ce ba zai yaro ba zai buga dambe da ni ba saboda ni na san cewa ai in baka yi kana buga dambe da yaro da baka buga dambe da yaro sai dai ka ce kai san baka waiwai baya.
Mm.
Ashe kenan baka da dambe. Kyawun ɗan dambe indai har an san shi ɗan damben ƙwarai ne to yaro da babba. Ka buge babba yaro ya buge ka to nan ne aka san cewa eh tabbas kana da dambe.
Mm.
Amma ba wai kai ka ce ka ta hangen manya ba. To su yaran ba ka so su nemi suna akan ka ne? Ai dai da kai ma da ka san karan kanka ka buge wani ka yi sama shi ma haka ne yaro zai buge ka yi suna shi ma. To kaga shi yasa ni ba zan ce ina alwashi akan mutum ba. Ko in cika baki in ce ai na fi ƙarfin wani ba, gaskiya ni na ba haka ba ne.
Haka ne. To Garkuwar kuma a wannan dambar za a yi gobe Ladi kamar yadda na gaya maka gobe dambe ne wanda ba a taɓa yin ta ba.
Gaskiya.
Dambe ne a tarihin dambe kai kanka a tarihin damben ka gaba ɗayan duniya baka taɓa yin dambe da Alasan ba.
Ban taɓa ba.
Shi ma Alasan a tarihin dambensa na duniya bai taɓa yin dambe da Garkuwan Kurma ba.
Haka yake.
Kuma na san ƙila da kuna mutunci ne ko kuma dai ko da ba wani mutunci tsakanin
A'a ba wallahi ba haka ba ne, kawai dai to wanta ɗaya ne bai zo ba.
Eh, amma ba wani mutunci da kuke da mu?
Ba wani mutuncin da muke zuwan ta dai ne bai ba kawai.
Kawai haɗuwa ne ba taɓa yi.
Eh.
Ko a Lagos ko a Kano ko a Katsina ko ba inda kuka haɗa.
Eh to Ibadan mun je Ibadan mun je damben Warriors da muka dawo na suka biyo na Ibadan an haɗa mu kuma ni ne bai damben ba.
Ba inda wani makaɗi ya taɓa haɗo. Eh.
Nace ba zan yi ba, eh.
Kai ne ba kai ba? Kai ka ji tsoro kenan.
A ba tsoro ba ne.
A to mene ne tunda an haɗa ku ba kai ba?
Saboda kawai na zo a gajiyar mota nake nace ba zan yi damben ba.
Eh, kamar ya kama ka.
Saboda nan kuma gidana ne ko da tare da ni amma kuma nace ba zan yi ba. Tunda Ibadan nake nan ina damben Warriors nan aka sani damben Warriors dai har muka wuce muka na kai wata nawa ma ina buga dambe wurin.
Mm. Eh.
To kuma sai da ba suka zo nan suka tarar da mu da su da su ƴar mage duka su babu ƴan sanda. Shi babu ƴan sanda ma har ya dambe da Yahaya Tarasa wurin ma.
Mm.
To ko da ma na zo ni a gajiye na zo da yamma ma na zo ƙwarai.
Garkuwar Kurma, 'yan kallo suna yawan cewa an yi fira da mutum a dinga ɗan tambayar ɗan tarihinsa. Cikin minti 2, cikin minti 2 ɗan ba mu tarihin ka.
Tarihi.
Ta yaya ka fara dambe? Ina aka haife ka? Ina ka samo asali? Dambe gado kai ko shiga kai ko kuma sha'awa ce ta sa ka ko kuma kwaɗayi ne ya sa ka ko kuma mene ne?
To gaskiya dai ni dambe ba gadon ta na yi ba kuma gadon ta na yi tunda duk wanda ake bi ai kamar ya gadi dambe ne.
Mm.
Amma ni asali na kiɗi na gada.
Mm. Kiɗi wane iri?
Irin wannan na dambe.
Eh, kiɗan dambe.
Eh.
To daga wa?
Don cikin makaɗan labaran akwai wani makiɗi nan daga cikinsu ana ce mai Bagobiri.
Mm.
Ubanmu ɗaya da shi.
Mm.
Kaga shi yana harkar kiɗi ni kuma ina harkar dambe.
Eh.
A yanzu haka a gobe haka a jibi haka shi mahaifina har gobe yana son ya yi kiɗi ni kuma gaskiya ba kiɗin ne a gabana ba.
Shi mahaifinka yana kiɗan dambe?
A shi ya yi zaman amma shi ma ya daina.
Eh, amma ya yi da.
A gida ne na yi gadon dai.
Eh.
Asali gado ne gida.
Eh.
Ko na tashi na tarar da iyayena suna kiɗin nan na dambe.
Kiɗan dambe.
Eh. To shi har gobe yana son ya yi kiɗin.
Kai ka taɓa ɗan kiɗawa ko ɗan kuttuku ko wani abu ka taɓa yi?
Eh, gaskiya an taɓa yawo da ni ma bakin gwargwado don lokacin ƙanin mahaifina shine dai yake waƙa ni ma ina bin shi. To an ɗan taɓa fita da ni yawon dai to sai na ga dai ni dai gaskiya damben da ya burge ni.
Eh.
Eh, daga nan kawai ka tsunduma dambe.
Eh, kawai sai na fara dambe. Muna ɗan damben na yarinta dai, tun ana ɗan damben daren dai. Duk ba mu sake ba dai muna yi.
Lokacin da Ake yawo da kai, me ya baka sha'awa ya tsundumar da kai cikin harkar damben?
Kawai ni abin da ya bani sha'awa, sai in ga yaro ƙarami ya zo ya bugi mai ƙarfi yana kuka ko ya faɗi ya sume ana kwasan sa. Lokacin ban taɓa ganin suma ba. Sai an ga buge mai ƙarfi gashi na ana ta ɗaga shi yana wani ƙara lanƙwashewa, yaro ƙarami ya buge shi.
Yana lanƙwashewa.
Ashe ba haka damben take ba. Sai da ba na tsunduma ne kuma na ci gaba dai.
Da ka faɗa ɗin, da ka ga an buge mai ƙarfi yana lanƙwashewa. Lokacin baka tunanin ƙila wanda ya buge ɗin ya ga ana liƙa masa kuɗi ba shine ɗan
A ni gaskiya ni kwaɗayin kuɗi bai ja ni ba. Kawai ni abun da ya ja ni, babban abun da ya ja ni, kai dai ka zauna baka yi boko mai ƙarfi ba, mai zurfi ba, balle duniya ta san ka. Baka yi arbi mai zurfi ba, balle duniya ta san ka. Sai na ce to bari mu fara da ɓangaren harkar dambe, tun da shi wannan ƴan yutin ne na ko da digiri ko babu sakatari da mene da sauransu, yanzu duniya na sanin ka. Na ce to bari in shiga in jarraba ga hanya, ko da Allah Ubangiji zai taimake ni in yi suna duniya ta sani. Shine ni buri na da duniya ta sani.
Burin ka duniya ta san ka.
Eh, buri na duniya ta sani.
Kuma ga ka duniya Fara za mu
To gashi duniya ta fara sani na. Ta fara, haka shike. Duniya ta fara sani na.
A ina ka fara dambe? A wane gari ka fara dambe?
A cikin garinmu na fara dambe.
Cikin garin ku wane gari?
Raha.
Ka ɗan Raha ne?
Ni ɗan Rahan Taru ne.
Ke jihar Kebbi ko?
Da jihar Kebbi.
Jihar Kebbi kenan.
Eh, ba Gudu Local Government ba. Can nake.
To zuwa yanzu, amma a wannan labarin da kake ba mu, shekara nawa kenan?
Kai, gaskiya shekaru suna ɗan dama dama don saboda mun daɗe muna dambe, mu tun muna dambe yarinta na dare hakan ga dai. Tun shi ne a wannan lokacin gaskiya ba mu sake ba, da ni da autan na Aisha.
Wuta ake
Eh, wuta ake kunna. Za a kunna wuta ne ana yin damben daren. Da za ku je shekaran jiya da na je gida ma duk ina da dambayen na yara ma na fara dokuwa, su ma suna ɗan bubbuga har yanzu suna nan dai suna training.
Na dare ɗin.
Eh, suna nan suna ɗan training ɗin su ma, sai suka su ma su ci gaba. Tunda sun ga yanzu mu ma mun ɗan fara ta duniya ta fara sanin da mu. To shi ne ma su ma suna sun dage suna son su ma su fara fita. Akwai wanda ma suke son su biyo mu, to mu ne saboda ka san wani in uban shi na da hankuri, wani uban shi bai da hankuri. Ka tashi ka fita da yaro, uban shi zai kama gaya ma magana ka lalata mai yaro. To shi yasa ni ba zan fita da yaro ba, sai dai in yaro zai fita da kai ne, ya fitar da kai ne.
To Garkuwan Kurma, abu na ƙarshe, lokaci na hararan mu.
Gaskiya.
Na san wannan dambe da za ku yi, kamar yadda na gaya maka, dambe ne wanda dambe ne ₦100,000, kuma damben nan ba shi kaɗai ba ne. Akwai damben ka wanda za ku fafata a gobe Ladi ɗin tsakaninka da Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, damben ₦100,000. Sai damben ɗan Aliyu ɗan Shago da Autan Kudawa, shi ma damben ₦100,000. Sai damben wato shi ɗan Messi da Autan ƴar biyar, shi ma damben ₦100,000. Sai damben ƴar mage da shi da Manu Shagon Garkuwan da shi ma damben ₦100,000. Waɗannan dambe dai su muke sa tsammanin Allah ya yarda za a yi su a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, kafin mu rufe, Garkuwan Kurma, me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe, gaskiya shekaran jiya an yi dambe waɗanda suka kai dambe, saboda dambe sun yi kyau shekaran jiya, saboda ni da kaina ma na ga 'yan kallo na fita tun ba ƙare damben ba. Saboda kaga dambe ya birge da kenan, an biya kowa haƙƙin shi har ya gaji da kallo ya fita tun ba a ƙare damben ba. To haka muka sa kuma ran wannan satin ma za a yi dambe shi ma ya birge mutane, don Allah mutane su garzayo zuwa gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Muna roƙon su da Allah su zo, saboda wallahi za a yi wasa ko wannan satin, wasa mai kyau kuma.
Wancan sati gaskiya Wancan sati gaskiya an gabatar da wasa.
Shine fata na. Wallahi wasa yayi kyau.
Kallo duk wanda ke bibiyar shafukan mu, na san za ku ga irin wasannin da aka buga, kuma kamar kullum dai ga masu son kallon irin waɗannan wasanni da ake fafatawa na dambe ko firarraki, za ku lalubi tashoshinmu na YouTube. Akwai tashar Damben Mazaje TV da 'yar autar ta matatar gaskiya, sai Duniyar Dambe, sai Damben Najeriya da kuma Damben Sport. A nan za ku lalubi irin waɗannan wasanni ƙayatattu, firarraki da kuma dambayen da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu kallo, kamar yadda na gaya muku, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad da abokin aiki na Ali Sani Yusuf. Masu kallo, mun gode, sai kun zo gobe sai mun gan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.